Masu kallo da saurare, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Najeriya Daya Harshe Dambam. Shirin Najeriya Daya Harshe Dambam shiri ne wanda kafar DITV da Alheri Radio suka kirkira domin son haɗin kai a tsakanin kabilun Najeriya baki daya. Shiri ne wanda yana shiga cikin kabilu, ya shiga ta nan, ya fita ta can, ya dawo nan, ya duba menene matsalan da yana faruwa tsakanin kabila da kabila, mu kawo shi a nan domin mu walwale jale da tabawa. Shiri ne wanda yana ilmantarwa, shiri ne wanda yana fadakarwa, shiri ne wanda yana nishadantarwa duk a lokaci guda, wanda kowane Durba ni ne Abdullahi Baba Yusuf Dan Yamuri Hausawa nake jagorantar shirin. To a tare da ni a kowane Durba din akwai 'yan mata din na wanda na da suna Berekete. Kana iya kiran shi Fati Silili, kana iya kiran shi Dan Filinge, kana iya kiran shi Lashe Money, kana iya kiran shi Mai Foundation. Amma dai Hausawa ya ce waka bakin mai shi ya fi daɗi ko Gangare dai. Bari ba zai a ji mutuwan cirki a bakina ba, bari mu je kai tsaye mu ji ta bakinta.
Ka ga dai wancan satin shine ka fara cewa mai foundation. Na faɗa maka fuska na ni babu foundation, har gogawa ka sa ne.
Ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah.
Anti Binta shaida ce.
Wani wani Anti Binta din?
Ita da kanta sai ta Goge ta ga ashe dai kwalliya ta daga.
Wani Anti Binta din?
Anti Binta ta nan.
Allah da iko yake.
Anti Binta tas ba.
Kai, bari faɗa maka wani abu.
Ta taɓa.
Bari ka ji Silili. Ina ji tausayin ka fa.
Kai.
Wallahi ina ji.
Ka kiyaye ni.
Menene a nan kana na ido kaman jare? Menene a wuri din?
Gashi nan kana gani sun baka tsoro.
Wani a nan? Ki ji mun mutum fa, Gangare dai. Ina ji tausayin ka domin idan na yi manumfashi mai ƙarfi.
Wai waye ce maka kiba shine ƙarfi? Kai ka san dai bana tsoron ka, kiban ka baya tsoratar da ni in gaya ma.
Amma dai komi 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 ni babanka ne.
A gwada a gani.
Ko ma menene, ni babanka ne. Idan kana da albarka, idan kana da albarka, ai ba zai ka rena baban da ya haifu. Ni baban Rena kanshi.
Baban shi ne da kanshi.
Amma dai ai an ce ka so ma dan wake abu da kina so ma kanki.
A ba dan wake ba, alale.
Ka so ma dan wake abu.
Dan uwanka. Mutum ba.
Uwanka. Ni ne kana zage ko?
Ni ban zage ka ba.
Ni ne kana zage?
Kai ma tsaya da kai.
Silili.
Ka je Gangare da ya koya ma Hausa.
Idan ka yi wasa zai maka baki ka bi duniya wannan fa.
Yi haƙuri, kar ka mun baki.
Okay.
Duniya ga ina in bi ina ga haske.
Okay.
Babana ya mun
Ashe kana ji tsoro.
Ai, ba laifi.
To ka faɗa musu sunanka.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Mishi kullum Usman Fatima Idris Abdullahi. Idan zan cika ɗayan sunan zan ce muku ta hannun daman Shamsuddin Yahaya Sani.
Idan kuma ka kara daya din?
A ni wani zan ƙara?
Bari faɗa maka.
Zan ƙara.
Bari ka ji, bari ka ji, bari ka ji, Fati Silili. Kin ga na farko an biya kuɗin aurenka.
Kai ka biya?
Haka ne?
Kai ka biya?
To wallahi tallahi ka ji tsoron Allah.
Kai ka biya.
Saboda kada ka haɗa fada. Gangare dai ba ina ji wallahi tallahi kina ci hannun dama, Shamsu Yahaya Sani.
Ko yanzu da shigo.
No be so?
Dama na tsaya. Da shigo.
Okay.
Dama na tsaya.
To shi kenan.
To kake ce a hannun hagu?
To kun ji sunanta Fati Shuwa Nasarawa, wanda ita ne tana taimaka mana wurin ganin wannan shirin na Najeriya Daya Harshe Dambam ya zo muku yadda ya kamata. To kamar yadda kun sani, a kowane Durba din ba ma ci mu kadai. Domin kofan wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam A buɗe yake domin karban bakonni daban-daban a cikin shirin.
a buɗe take.
Kuma an kirkiri wannan shirin ba don komai ba sai don haɗin kai da kuma zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya. To a yau din ma ba mu yi kasa da gwiwa ba, ba mu yi kasa da gwiwa ba. Allah ya ba mu ikon gayyatan wasu daga cikin wato wanda suna tare da wannan shirin na Najeriya Daya Harshe Dambam, wanda daya Meloni ne, daya kuma daya ne daga cikin kabilun Najeriya. Amma kai tsaye ai malamai sun ce arrijalu. Ni ma fa na je Islamiyya wallahi tallahi.
Ba asaran kuɗin tara ba.
Bari mu fara jin ta bakin ranka daidai ya faɗa mana sunan shi da kuma unguwan da ya fito da kuma sarautan da yake.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko sunana Alhaji Umaru Muhammad, Sarkin Samarin Tudun Wada. Kuma ina jin daɗin wannan shiri domin duk shirin da aka yi aka ce na haɗin kan al'umma ne, dama mu ɓangaren mu kenan.
To, kun ji sunan shi Alhaji Umaru Sarkin samari na Tudun Wada. To duk abun da kuka ji an taba wato samari, kun san cewa ba ƙaramin abu ba ne. To a hannun nan haguwa kenan ko?
Dama.
Damuwa. To a hannun dama na ga tana harare ni saboda na ce arrijalu. To ba ni ne na fada ba, na fara da namiji ne saboda tana ga ta zauna kusa da ni.
Ita ma din ba za ka ƙyale ta ba?
Wane ne? Wannan dan uwana ne.
To za mu so mu ji.
Bari in fada miki, tun da muke a nan, wait, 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 kafin a fara sunanta, bari in Wait now, ka bari man.
fada. Kar ka sa in yi fushi.
Kai da kina wani magana, kin taɓa ga an kawo shuwa a cikin shirin wannan? Bari in fada maka wani magana. Kin taɓa ga an kawo, banda ke, akwai wani shuwa-shuwa da ya zo a nan?
Amma dai ai ka san ba a ƙasan da muke ba ai. Amma dai
Okay, yanzu kai an yi fasa korin ka kenan.
Za ka gan su barkatai.
Yanzu an yi fasa korin ka kenan. Amma idan za su zo, kar su zo da sitaka.
Me sitaka? A in ka musu fa ba za su ƙyale ka ba.
Kar su zo da.
Mu ba ma tabawa, amma fa aka taba ba ma bari.
Ku shuwa-shuwa Ni din.
musamman kai. Musamman kai, eh.
To ka yi haƙuri.
Ko za su ma kara sai kar su maka.
Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri.
Na haƙura.
To kai tsaye bari mu ji cikakken sunanki.
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana Maimuna Musa Sa'id.
Maimuna Musa.
Maimuna Musa Sa'id.
Kai.
Ah, ba ka faɗa da kyau fa. Maimuna aka ce ma.
Ai ba zai taɓa iyawa ba.
Maimuna aka ce ma.
Ba zai taɓa iyawa ba.
Wait na, bari ji sunanta da kyau. Maimuna Isa Sa'id.
Musa Sa'id.
Musa Sa'id. To ashe muna da mahaukatan suna kenan, da sunan babanki da nawa mahaukata ne.
Maƙwabta.
Abu da na ce kenan. Da sunan babanki. Ni sunana Abdullahi Musa. Ke kuma Maimuna Musa. To kin ga abu da zai nuna maka cewa wannan 'yar uwana ne. Kuma daga ka ganta baki, sai ki ga na yi baki. Ka gani tabarakala. Kin ganta tabarakala. Alamu ya nuna cewa
ta fa fi ka haske.
Wannan ba wani abu, 'yan mata ne ai.
Ta fi ka haske.
Ni ma gwagwarmaya ne duniya ne.
Ko ba ta shafa ba ka ce ta sa ko inda ta shafa.
To, Malama Maimuna Musa, ke wani yare ne?
To, ni ruwa biyu ne.
Ke ruwa biyu ne. Da mene da mene?
Banifiya, sannan kuma Inyamura.
Banifiya, Inyamura.
Chineke me. To akwai aiki a cikin wannan shirin yau. To kai tsaye, Fati Silili, bari mu fara da shi ranka daɗe, wanda ɗaya ne daga cikin iyaye al'umma. Ranka daɗe, a matsayinka na wato ɗaya daga cikin iyaye kuma shugaban matasa a ɓangaren Tudun Wada, bari mu taba wato guduman da kuna baya, matasa suna bayarwa ɓangaren zaman lafiya da haɗin kai, irin ƙoƙarin da kuna yi wurin ganin kun samar da zaman lafiya da haɗin kai, musamman a yankin Tudun Wada, domin wasu su ji su yi koyi da irin abubuwan da kuna yi.
Alhamdulillah. Alhaji Abdullahi, ina jin daɗin yanda kake yi mini tambaya kwatankwacin irin wannan, domin ainihin haɗin kai da muke nema game da samari da kuma ainihin gudunmuwan da muke bayarwa shine na farko dai zaman lafiya. Na biyu, iyaye mata da maza su riƙa taɓa yaransu da safe ne, da rana ne, da daddare ne, akan yanayin yadda zamani ya canza. Tunda mu a zamaninmu na baya, a gaskiya iyayenmu sun ba mu kulawa, kuma kulawan ta amfane mu. Don gashi har yau Allah ya sa gashi muna fitowa ma har duniya ta san mu, mu fito mu riƙa nuna wa mutane ba abin da ya fi haƙuri, ba abin da ya fi zaman lafiya, kuma babu abin da ya fi ka so wa ɗan uwanka abin da kake so a kanka. Domin addini ya nuna, ilimi na karatu ya nuna, tunda me za ka ga kayi karatu da wani, wannan Inyamuri ne, wannan Bayarabe ne, wannan ga yare dai iri daban-daban muna da su. Kamar yadda wannan shiri yake kawowa a game da cewan ƙasa ɗaya al'umma ɗaya. Su mutane har kullum in suka zo kusa da mu, mu abin da muke nuna musu shine, na farko dai ka san wane ne kake tare da shi. Na biyu, ka nuna wa 'ya'yanka kai da kankan kanka ba kowa ba ne ba, su yi haƙuri da duniya. Duniya lokaci ne, tana zuwa ne ta wuce. Ƙarni yana juyawa, yanayi na juyawa. Har kullum in muka ga abin da yake ya zo gabanmu ne, in muka ba ku haƙuri, in kun haƙura shi kenan, in ba ku haƙura ba kuma to dama can mataki-mataki ne rayuwa. Har kullum kuma muna gaya wa mutane babu abin da ya fi, again nake sake faɗi, shine zaman lafiya. Don duk inda kai haƙuri, ko auratayya ne, ko addini ne, Ko mu'amala ne na jama'a ko na kasuwanci, in matuƙar har baka da haƙuri, duniya za ta fito ta faɗi cewa baka da haƙuri. Amma har in kana da haƙuri, kai da kanka za ka ji rayuwanka ma tana canzawa, kana jin daɗi. Most especially matasanmu na yanzu, wani lokaci zuciya ne take ruɗansu, har za ka ga wani zai ba su ra'ayi irin nashi su ɗauka su bi, ya zamanto da ba mai kyau ba. Amma kadan ka haɗu da iyaye waɗanda suke ba da ainihin tarbiyya, Bature yana cewa "Charity begins at home." In ka samu wannan, lalle lalle to yana da kyau, zaka ga cewa tafiyar rayuwanka kai ma in kana cikin tafiya ta jin daɗi, zaka ga alamu daga mutane, daga ainihin waɗanda kake mu'amala da su.
Wannan haka yake. Bari mu dawo ɓangaren mai dan kwali.
Ɓangaren Malama Maimunatu, kasancewar wannan shirin shine shiri na farko da kika fara ziyarta, me ya ja hankalinki wurin bibiyan wannan shirin?
To gaskiya abin da ya ja hankali na shine yanda ake haɗa kan al'umma. Kuma a shi yare daban-daban ne a Najeriya. Kamar ni yanzu 'yan ruwa biyu ne. To kuma kin ga wannan shirin yana haɗa kan mutane, wani ma zai dinga mararin ya je ya auri wani yare daban. Saboda zan ce in ka auri wani yare, zaka ga 'ya'yanka sun tashi a wannan kan turbar al'adu daban-daban, wurare daban-daban.
To bari mu kara miki, bari mu je sundum cikin maudu'in da ke zaki amsa mana tambaya a kai, akan wato muhimmancin auratayya a tsakanin wato kabilun Najeriya. A matsayinka ne wanda wato babanka Benife ne, mamanka Igbo. Yaya kike ganin irin dangantakan da ke kulluwa tsakanin kabilun Najeriya a matsayin ki, tun da ke practical ne, ke abun ya faru a kanka, yaya kike ganin wannan dangantaka din?
To gaskiya zan ce one Nigeria. To dangantaka ne mai ƙarfi a tsakanin yarurruka daban-daban, amma duk da wasu kamar Hausawa kenan, su sai su dinga ɗauka irin kai, to ta yaya na auri wannan yaren, ai ƴaƴana za su zama kamar su, kuma alhalin ba haka ba ne. Kamar ni zan ce yanzu we are one. Ƴan uwan babana da ƴan uwan mamana komai kansu a haɗe ne. So mutane su daina kallon cewa wannan yaren daban, Christians menene ne, wallahi gaba ɗaya ɗaya muke.
Za ki ga wasu ƙabilu suna cewa ai ba za su ba ƙabila kaza aure ba. To shi kuma ya kike ganin wannan?
To gaskiya waɗanda suke wannan, ina jin ba su cika zama da yarurruka daban-daban ne, saboda zan ce irin wannan kana samun shi a cikin Hausa environment ne, inda babu mix da yare. To nan ne zaki ga suna cewa "Ni ba zan ba ma yare kaza ba, ni ba zan ba ma yare kaza ba." Amma in har kana mix up da yare daban-daban, wallahi babu wani bambanci tsakaninmu.
To wani kira yake gare su?
To shawara ne irin yana da kyau mu dinga haɗa kanmu gaba ɗaya. Zaki ga in kana mu'amala da mutane, kamar yanzu mu a makaranta muna haɗuwa da yare daban-daban, to dama sai ka zauna da mutum zaka san yadda yake. To ni shawara na kenan, kar mutum ya zo neman aure saboda yaren shi daban ka ce ba za ka ba shi ba. Ka zauna tare da shi, kai ma za ka ji daɗin yadda yake.
Ƙasashen da suka ci gaba, wanda mafi yawa daga cikin al'umman Afirka suna koyi da su domin su ne suka rene mu, musamman ki ɗauki kasan America. Za ki je ki gan idan aka ce abu ya shafi dan kasan, duk da cewa fa mu ana muna kallon kamar abu ɗaya ne, amma su ma suna da wasu yarurrukan da yana cikinsu. Amma abun mamaki, zai ki ga yadda suna hada kansu, komai suna yin shi sinsiya wanda aka dora shi ɗaya. A matsayin ki na wanda tana cikin wanda ke kabila daban-daban ne, me kike gani ya zai a yi a dawo da kasa mu Najeriya mu yi koyi wurin dunkulewa, ba ruwanmu da bambancin kabila, ba ruwanmu da cewa wannan musulmi ne ko Christian, ba ruwanmu da wani kanana kanana maganganun da har yana kawo zaune saye ana samun rashin jituwa? Yaya kina gani wani koyi mu a nan kasa mu Najeriya zai mu yi da wancan ƙasashen akan haɗin kai ɗin nan?
Gaskiya to zan iya cewa wannan daga shugabannin mu ne za a iya samun wannan abubuwan, tunda manyan mu su sun fi mu sanin komai. To su ne ya kamata a ce kaman Ɓangaren Hausawan, tunda barin ma nan Kaduna, ai zan ce babu takamaiman mai yaren Kaduna, wannan ya zo ne, wannan ya zo.
Ga mu ana mu ne Igbo. Mu ne Igbo.
Ba asalin ɗan Kaduna ba ne.
Eh, amma dai mu 'yan Najeriya ne ai.
To ka ce mun.
To, shi wannan kiran ne zan yi daga abin da Hausa ne sai a hankali.
Ka yi da Igbo, ba komai.
Kowane yare muna ji ai.
To shugabanmu su ne za su taimaka mana. Sannan mu ma matasa mu daina nuna bambanci a tsakaninmu gaskiya.
Kina ganin shugabannin su ne za su haɗa kan ƙabilu daban-daban kenan?
To shine zai sosai kuwa, sosai kuwa. Tunda zan ce kowane yare suna da nasu sarakuna ai.
Haka ne.
Yawwa. To daga nan ne wannan in yana saboda kin ga kamar wani sha'ani zaki ga wasu yare suna yin abun culture ɗinsu, za su iya gayyatan wani yare su ma su zo. To da hakan ne shine zai ƙara Yawwa, haɗa kan business, komai a yi tare, a daina nuna wani bambanci tsakanin musulmi da Kirista, saboda duk ɗaya ne.
haɗa kai.
Abin da yake Bible shine a Kur'ani. Yawwa. To shine wannan daga manyan mai da mu ma matasa.
To Amma wani sirri a misali ke da abu ya faru da ke, wani sirri ne yana cikin auratayya tsakanin kabilu daban-daban wanda ke kina alfahari da shi, wanda wasu da ba su yi wannan auratayyan ba ba su sani ba?
To gaskiya sirri ne mai ƙarfi gaskiya tsakanin yare, auren wani yare.
Misali, bari in buɗe maka abun karara.
Gaskiya abin na da daɗi.
Duk wanda ka gan shi kabila, zai ki gan mafi yawa a cikin yanwan shi, zai ki gan yana da yanwa musulmi, yana da yanwa Christian.
Kamar mu kenan.
To misali inda ana yawan tajin-tajin a baya, duk da yanzu an fara samun sauƙin wannan tajin-tajin da yana faruwa a cikin kabilu, amma zai ki gan da yawa daga cikin mutumin da shi kabila ne, zai ki gan yawan shi, zai ki gan akwai musulmi, akwai Christian. Sannan rigingimun da ana yi, har ki ji wani kabila ya tashi ya kashe wani, wani ya tashi ya kashe wani, zai ki gan su wannan mutane suna kyamatan irin wannan matsalolin na tajin-tajin a tsakanin kabilun Nigeria.
To zan ce shi wannan matsalan shine yanzu kaman mu da muke nan, labari zai iya zuwa mana a ce daga can Enugu ko can a ce ana kashe Hausawa kaza, mu ba mu san kan abin ba. Yawwa. To su kuma su ma can sai kiga suna jin tsoron zuwa nan arewa, saboda sai su ce ana kashe su menene da menene, alhalin ba a san kan abin ba. Saboda kuma irin wa'annan labaran ne, wani bai san kan magana ba sai ya ɗauki magana. To shine yake kawo irin wa'annan abubuwa, sai kiga wannan yana kyaman wannan, wannan yana kyaman wannan. Amma ni gaskiya ƴan uwana Kristan duk ɗaya muke tare da su. Ba ma nuna Sosai kuwa, Sosai kuwa.
Kuna ziyartar biki su su zo naku? Kuma ba tare da ana kyaman juna ba.
Komai tare. Dan zan ce bai wani daɗe ba, matan uncle ɗina ta mutu, mun je can. Kuma cikin jikokin ma mu ne musulmai, mu biyu kaɗai mu ne musulmai ciki, amma zo ka ga inda suke mararin ganin mu, jinin su.
Ana son juna a jiki.
Yawwa.
Wannan gaskiya ne.
Ranka daidai, bari mu dawo gare ka a matsayin ku ne sarakuna. Kamar yadda wannan baiwa Allah ta yi magana, ita kabila ne wanda ruwa biyu ne, akwai musulmi, akwai Christian, akwai Igbo, akwai Nufe. Yaya kake gani irin wato inda yanzu aka ware na zika ga bayan ana ƙoƙarin rabuwa ma, wannan musulmi unguwansu daban, wannan Christian unguwansu daban, yanzu ma wasu suna ƙoƙarin ware unguwan yaren su daban. Yaya kake gani abu na zai kulliya zai ta biya kuɗin sabulu kuwa, musamman idan ana ƙoƙarin kulle Najeriya ya zama sun siya madurin da?
Eh to, alhamdulillah, kamar yadda ka faɗi Abdullahi, Inyamurin Hausawa, yana da kyau mutane su riƙa fahimta kamar yadda ita wannan baiwa Allah ta yi bayani akan kada wani ya riƙa tunanin wani ya ware. Ko ka ware ma duka mutane ne. In ka fito ka ware ka ce ai in ka mutu ba kai kaɗai kake rufe kanka ba, dole ne in ka mutu mutane ne. Kuma bayan haka, kamar yadda na faɗi daga baya a game da irin makarantu da mu'amala na irin kasuwanni, asibitoci, da kuma irin ainihin kamar yanzu yadda muna da 'yan majalisu da ainihin shugabanni dai na ƙasa iri daban-daban. In yau ina da biki a gidana ko ina da wani hurumi, dole ne za ka ga jinsi iri daban-daban.
Da kuma ina da mutanen da na yi karatu tare da su ko kuma ina mu'amala da su waɗanda ba musulmai ba. Ba mamaki ma a cikin jinin ka ma za ka iya tarar da tun da shi addinin nan ma tun kafin ya zo akwai waɗansu addinai da suka riga shi ainihin addinin zuwa. To yana da kyau mutane su riƙa fahimta, ba ma irin matasa da ake amfani da kwakwalwansu, dan ilimi ne yayi yawa, kuma dama Allah ya faɗi lokaci zai zo kamar kwatankwacin haka. Cewa in ilimi yayi yawa, mutane za ka gani ilimin ma za a yi amfani da shi amma ba zai amfani jama'a ba. Yana da kyau a riƙa amfani da shi domin ya taimaka wa al'umman da suke zuwa baya. Saboda har kullum in ka fito daga gidanka ka riƙa lura da yau wani irin wuni muka yi, gobe ma haka in ka fito shin wani irin al'umma ne nake harka da su. Kuma sannan za ka yi tunani wata gwamnati ta wuce, wata tana zuwa, kuma sannan wacce ce take zuwa gaba. To yana da kyau mutane su riƙa ganewa da iya cewa ba fa abin da ya fi haɗin kai. Inda akwai haɗin kai shine zaman lafiya. Iyayenmu na da akwai waɗanda ma kamar yadda wannan ta faɗi, garin Kaduna tun tana anguwar lebura muke a cikin anguwanninmu, har ta dawo aka sa mata Tudun Wada. Kuma sannan har ila yau kamar yadda take faɗi nan da mixed up muke. In ana lokacin Kirista ba mu sani wai cewa wai ko wani ɓangare ne na daban ba. In ana lokacin sallah mutane ba wani sani suke ba, sai dai kawai kawai kowa yana zuwa ya je ya yi abin da shi ya ga ya dace da shi ya tayar da iyaye suka yi.
Kana nufi Idan ana bikin Christmas kuna hada kai ku je ku yi bikin tare, in ana na bikin sallah duka ana hada ƙarfi da ƙarfe.
Sosai ma kuwa a da ana yi. Sosai ma kuwa da ana yi.
To amma a matsayinka na wato mai sarauta, me ya kawo rashin yin shi a yanzu?
Abin da ya kawo rashin yin shi yanzu shine mutane suna da ra'ayi irin nasu, ko kuma in ce akwai wani ƙarni da muka shiga da waɗansu mutane su a tunaninsu yau har in kana mu'amala da wanda ba jinsinka ba ko kuma wanda ba addinin ku ɗaya ba, kai baka burge ba. Kuma ba zai yiwu a ce ni ɗin nan in Allah ya ga dama da in ya ga dama ya mai da mu dukkan mu musulmai za mu zama musulmai. In Allah ya ga dama ya ce dukkan mu zama Kirista za mu zama Kirista. Tunda kaga akwai waɗanda su addinin ma ba sa yi kwata-kwata.
To Allah ya kyauta. Bari mu amsa sakonnin masu kallo da saurare a gurguje, ala birshi, sai mu haɗa kawai mu lalaba ko.
To sako na farko a cikin wannan shiri ke cewa salam shirin Najeriya ɗaya harshe damban. Sunana Hamisu Mai daga kasuwar Barci Kaduna. Ina tare da ku sannan ina addu'an Ubangiji Allah ya ɗaukaka DITV tare da Alheri Radio. Amin. To muna godiya Malam Hamisu. Wannan saƙon ke cewa salam shirin Najeriya ɗaya harshe damban. Sunana Aisha Humaira Khalil daga Kwai Close Tudun Wada Kaduna. Wannan shine karon farko da na turo sako cikin shirinku, da fatan za ku saka ni cikin masoyanku. Aisha, tuni kin riga kin shiga cikin masoyan wannan gida. Salam shirin Najeriya ɗaya harshe damban. Sunana Ismail Araramma daga Babalan Abba Plaza, kasuwar Barci Kaduna. Muna tare da ku sannan muna muku fatan alkhairi. To muna godiya Malam Ismail. Salam shirin Najeriya ɗaya harshe damban. Sunana Zara daga HMB Kaduna. Ina mai ba wannan shirin haƙuri na rashin jina kwana biyu. Hakan ya faru saboda matsalar rashin waya, amma ina tare da ku 100%. To muna godiya sosai Malama Zara. Sunana Fatima Baba Gora daga Maiduguri. Hakika wannan shirin yana ɗaya daga cikin shirye-shiryenku wanda muke saurara a garin Maiduguri. Allah ya ƙara muku ɗaukaka. Allahumma amin, takwarata Fatima. Sunana Aisha Ashi Alƙali daga Maiduguri, daga garin Maiduguri kuma ƙabilar Shuwa. Hakika muna matuƙar farin ciki na garin ƙabilar cikin wannan shirin, da fata za ku samu cikin masu ƙaunar ku. Ai tuntuni kin riga kin shiga Malama Ashi.
A gurguje.
Muna miki fatan alkhairi. Najeriya ɗaya harshe damban. Sunana Muhammad Dalib daga garin Kajuru da ke kudancin Kaduna. Ina muku fatan alkhairi tare da fatan za ku tashi lafiya.
Amin. To amin summa amin. Bari mu bari sakonnin haka. A ƙarshe, refilin nan yana daga mana hannu. Menene zai ka fada wanda zai ke kulle da shi, watakila wanda ban tambaye ka ba? A gurguje.
Ina roƙon 'yan uwa duka da musulmi da Krista mu haɗa kawunan mu gaba ɗaya mu zauna.
a haɗa kai kenan a zauna lafiya. Wannan gaskiya ne. Ranka daidai, a ƙarshe me zaka fada na ƙarshe da zai mu rufe da shi?
Eh, to a ƙarshe wanda zan faɗi shine a gaskiya Nan yi wa gidan DITV godiya da suka fitar da wannan shiri yake amfana ainihin mutanen ƙasa da jihar Kaduna, da kuma ainihin mutane su riƙa fahimta da duk abin da baka gane ba ka je ka tambayi manyan ka.
Shikenan.
Za ka yi ƙoƙari ka san waɗansu abubuwa da waɗanda waɗansu zauna a Kano, waɗansu Maiduguri, waɗansu Bauchi, waɗansu Sokoto da sauran wurare.
Wannan gaskiya ne ranka daidai ƙwarai ƙwarai. To ke Fati, a ƙarshe me zaki?
Ni baka ga ina ta farin ciki ba?
Saboda kin ji yarwanki shuwa.
Haba, ka bari kawai.
To a madadin Rankata Kap, shugaban kafa sadarwa na DITV da Alheri Radio, a madadin shugabannin wannan gidan tun daga sama har ƙasa, zai mu ba ku haƙuri na rashin dokan waya da kuma da muka ba ku abun a gurguje haka. Muna cewa ku ci gaba da kasancewa da kafar DITV da Alheri Radio, sannan ku ci gaba da kasancewa da wannan shirin na Najeriya ɗaya harshe daban. Una bye bye.
Uwar mu ƙasar mu Najeriya.